Assalamu alaikum. A wannan rana ta Juma'a, wanda ya dace da 22 ga watan 11 na shekara ta 2024, a wannan unguwa ta Gadar Baga, a daidai wannan lokacin, ƙungiyar matasan Zamfara ta Tsakiya ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa, waɗanda kusan sanannu ne a tahiyar siyasa ta gidan Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Yanzu haka muna nan domin gabatar da wani aiki na alkhairi. Honorable Isa Garkuwa, me ya kawo mu kuma me za mu gabatar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka gabatar da wannan jawabi, alhamdulillahi, koke ne muka ji na wani bawan Allah da ke wannan yanki na gangaren Gadar Baga. Ba mu san shi ba, bai san mu ba. Muka ji, to ba komi ba ne illa an tuntuɓe mu da cewa akwai wani bawan Allah mai aikin ƙarfi, yana aikin mason na harkar gini, gine-gine, wanda zuwa yanzu ƙarfi ya fara ƙarewa, yakan zauna gida babu wasu 'yan harkoki da yake yi. Daga ciki kuma gidan da yake zaune haya yake yi, kuma hayan nan da yake yi shi kan shi cikin gidan, gidan marayu adda shi, kuma ga marayu yaka haya gidan, kuma bai da halin biyan kuɗin su, kuma suna cikin wani hali su kansu marayun. Su abun ya zama guda biyu: ga ɓangaren marayu da yake haya wajen su, ga kuma shi kan shi matsalar tashi ta haya, sannan kuma ƙarhin ya fara ƙarewa, yana zaune dai gida. Wanda da muka ji haka, sai muka kirawo kwamiti ɗinmu, muka zauna, muka ga me ya kamata mu yi, mu yi tsare-tsare. Muka zauna da 'yan kwamiti namu, suka ba da shawarwari. Shawara sai ta zan abu guda, cewa mu tuntuɓi wannan bawan Allah, mu ga abin da muka iya mashi. Da muka nemi mutanen unguwar, wace sana'a ce ake iya yi ko da a ƙofar gida ce, wadda idan mutum ya kasa ta cikin unguwar nan yana iya samun ɗan abun da zai kai cehone cikin gida ne. To ga aka yi muna survey, aka tabbatar muna da kamar sana'ar gawayi tana iya ɗaurawa a cikin nan unguwar. Idan mutum na iya sana'ar gawayi, ko baya nan, ana iya aiko yara su shigo cikin gida ne su karɓi gawayi, su ba da kuɗi su saye a sayar, ko yana nan ko bai nan, iyali ne na iya wannan sana'a. To alhamdulillah, sai muka ga abun da muka iya yi kenan, sai muka tanadi buhuwan gawayi kamar yadda kake gani, muka kawo mashi, wadda za a iya kukkullawa ana sayarwa, idan ya ƙare kuma a ƙara aikawa a so a sayar. Kuma cikin ikon Allah, wannan kuɗin hayar su ma mun tanade su na shekara guda, za mu biya su na shekara guda. Sannan jari na gawai, muna son kamar yadda aka gaya mana cikin unguwar, wagga sana'ar gawan tana iya riƙewa ko da baya nan, ko ta kama ya fita ne, takan yiwu ana iya aika yaran makwabta su shiga gidan, suna ba da ɗan kuɗin su, ana ba su gawai mai tiya, mai rabin tiya, in ya ƙare kuma a je a siyo. Wannan kuma gudunmuwar duk da yake gani ƙarƙashin matasan Zamfara ta Tsakiya ce, wadda hadiminta jigo mai gidanmu, jagoran tahiyarmu, wanda ke hidimtawa ga wannan ƙungiya, uban gidan kashe kunya, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Baba shine ya umurce mu da mu baka wannan tallafi kamar yadda kake gani. Wannan gudunmuwa ce ta kuɗi, kuɗin haya. Wannan gudunmuwa ce ta kuɗin haya.
Gaskiya ne.
Eh, idan ka lura wannan hoto da ke baya, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, sadaka fi sabilillahi ce ya baka ka biya haya.
Gaskiya ne. Allah shi saka mu da alheri.
Idan ka biya haya kuma, wannan gawai ya baka shine ka samu, ko kana nan ko baka nan, iyalinka su kukkulla ana sewa, idan ya ƙare a ƙara aika a su buhuwan, a dai ɗan samu abun da za a riƙa jujjuyawa. Alhamdulillahi, mun sauke wannan nauyi kamar yadda muka yi alƙawali, walillahi alhamdu.
A halin yanzu kun gabatar da wannan kuɗi da wannan gawayi. Yanzu za mu so mu saurari shi jawabin baba dangane da wannan alkhairi da aka yi ma. Baba, me zaka ci?
Abin da zani ce, abu na farko, wannan ƙungiya, Ubangiji Allah shi taimaka, kuma Allah shi saka muku da alheri.
Shi kuma mai gida, Allah shi bashi abin da shike nema. Allah shi raya gidan mai gida. Allah shi saka da alheri. Allah shi saka da alheri. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, wannan abu ya zama shi a sanadin shiga aljanna ga kowa. Allah shi saka da alheri da ku da kun kai takalihun zakkuwa har kun ka ji labari, kun ka zo kun ka taimaka mani, da shi da ya ba da taimakon nan duk, Ubangiji Allah shi saka ma kowa da alheri. Ina godiya ƙwarai, ina godiya ƙwarai, ina kuma muku addu'a Allah shi kare ku ga sharrin masu sharri. Assalamu alaikum.
Baba, wanda ya aiko saƙon nan shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Dan majalisar wakilai ne mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, don ba ma Gusau yake wakilta ba. Kuma yana da akwai fatar da aka yi mai saboda ɗan siyasa ne kuma mutumin kirki mai taimako. Musamman kasancewar zaɓe na tafe. Me fatar ka gare shi?
Allah sa a cimma manufar da shi ke nema ga Allah. Allah shi adda ita, shi ka ba da ita. Mu iyaka mu roƙa gare shi, Allah shi tabbatar da wannan makamin da shi ka nema. Allah shi shiga cikin al'amarin. Allah shi shiga cikin al'amarin. Allah shi saka mashi da alheri. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau har yau wajiya kuna tare da ƙungiyar nan ta mai sunan Matasan Zamfara ta Tsakiya a ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wadda ba dare ba rana suna shiga cikin al'umma suna zaƙulo wa'anda ke buƙatar taimako. A yau shiga ta kawo ga wani malami ne, malamin addini. Idan kun ka lura, malamin addini ne, yana karantar da ɗalibai, sannan kuma ba shi da wani abu da wanda ya ɗan dogara da kai ne baya ga karantar da ɗaliban nan, tunda ba kuɗi yaka ansa ga ɗaliban nan ba irin haka. Shi dalilin da yasa ita kuma wannan ƙungiya mai tawalu'u da al'umma a ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ta ga ya dace ta diba ta gani menene ya kamata ta ɗan kawo mai ɗauki, ta kawo mai tallafi wanda ta ganin cewa yana iya ɗan fara dogaro da kai ne, da yana ɗan samun ɗan cehwane nan irin haka nan, kafin ita wannan ƙungiya ta ga me ya kamata daga gaba ta yi mai. Ga jawabi daga bakin malamin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko dai suna na Ahmad Muhammad Auki, Bungudu Local Government. Na farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, wanda ya nuna min wannan rana wadda wannan ƙungiya za ta tallafa min da abin da ya kamata da sauransu. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ina godiya ga wannan ƙungiya. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Sannan ina godiya ga shi jagoran wannan ƙungiya wanda a sanadiyar zakwa kuna wannan, shine Sufyanu Abubakar. Ina godiya gare shi ƙwarai da gaske.
To wani irin kira za ka yi ma wannan jagora, shi kuma Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda aka irin ga ka yadda kake dan local government yan Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, amma kana zaune a garin Gusau kuma kana karantar da ɗalibai? Wace irin na san ba dare ba rana kana yi ma malam, kana yi ma Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu fata alheri da addu'o'i da saukar Alƙur'ani da kaka yi akan haka wannan gudunmuwar da kake badawa.
To su dai aka wani malam Zubairu Bungudu sai ba ɓoye suke ba cikin garin Gusau sun suka yi tsaye. Kowa ya san wani malam Zubairu Bungudu yana yadda ke ƙoƙari da sauransu, kowa na je illa aka kawai abin da zan yi kawai addu'a zan kai da sauransu kai tsaye. Ina je da ka tagwagwarma da sauransu da shi da ɗan uwana Bashir Bello Abubakar sauransu, ina je suka tagwagwarma da sauransu kai tsaye. Allah ya tabbatar musu da alheri.
Amin. Jin bismillahir rahmanir rahim. A yau za ku ga mu wurin wata babbar jigajigai 'yar siyasa wadda in kun diba ita ma ta yi gwagwarmaya a gidan siyasa ba dare ba rana, tana ƙoƙari akan abubuwa na siyasar jihar na APC. Gata za ku ganta 'yar kasuwa ce, gata mun ga irin yadda take kasuwanci, tana sayar da ɗan rabin buhun gawayi haka. Akan haka ita ma wannan ƙungiya ta Matasan Zamfara ta Tsakiya a ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu sun haga ya dace da tunda sun san an yi tahiya da ita, kuma ga ta 'yar gwagwarmaya, sannan ita kuma wannan ƙungiya ga ta ba dare ba rana ba abun da ta kai sai dai faɗi tashi na son ta ga ta taimaki al'umma, ta taimaki talakawa. Yadda sun haga irin jagoran nasu ya kai yake aiki ba dare ba rana, haka su ma sun haga ya dace da cewa su kawo mata ita ma wannan tallafi na buhun gawayi, ita ma don ta ƙara tsayuwa da ƙawahuwanta kamin Allah shi ƙara gwada mana wani irin ƙarin taimako zai ƙara biyowa baya.
Allah saka da alheri, Allah shi biya wannan ƙungiya. Wallahi tallahi mun kan mun ji daɗi. Ko kwanaki ma sun kama wata abikiya ta wannan sana'ar da muka yi tare, ita ma tana sai da gawayi, sun kama ta buhu uku. Ni ma yau gashi Allah ya ci ni, sun kawo min buhu biyu. Allah saka ma Da alheri. Zanna Ubangiji Allah saka maka alheri, Ubangiji Allah shi ma gwamnan Zamfara.
Amin.
Da a harma Annabi da Qur'ani da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Amin.
Allah shi biya ka. Allah shi biya ka. Kuma da Allah zan ina neman taimako gare ka. Kwano da ina da gida ban da kwano da katako, ranka daɗe. A taimaka min. A taimaka min da Allah ya taimake ka.
Ba damuwa.
A taimaka min.
Ƙungiya kenan.
Eh, Allah saka da alheri.
Idan kuka duba Aikin da take yi nan babu dare ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.